Da a ce Malam Albani littafi ya rubuta ya yi kurakurai a ciki, to wanda ya ga kuskuren rubutu ya kamata ya yi ya gyara kurakuran. Amma Malam Albani a sani na ko littafi mai shafi 5 har ya koma ga Allah bai rubuta ba wanda aka sani. So saboda haka kasussuwa ya yi, wanda ya ga kurakurai a kasusuwan shi, shi ma kaset ya kamata ya yi ya gyara cikin girmamawa da kula da haƙoƙin da musulunci ya ɗaura ma musulmai a tsakaninsu. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, wannan wani takaitaccen bidiyo ne da yake ƙunshe da faɗakarwa da tsokaci akan wani kilif ɗin bidiyon Malam Auwal Albani Zaria da ke yawo a social media har na haɗu da shi, wanda yake magana akan littafin Bulughul Maram da littafin Ashifa na Alƙadi Iyad. Wannan bidiyon yana ƙunshe da kuskuren da bai kamata a ji shi a shiru ba, ya kamata a faɗakar a kansa. Babban abin da ya ƙarfafe ni akan faɗakarwan shine akwai cece-kuce da ya gudana tsakanin ɗaliban Malam Albani Zaria da wasu daga cikin malaman Salafiyya da suke kallon cewa bidiyoyinsa da ake yaɗawa ya kamata a yi editing ɗinsu saboda suna ƙunshe da kurakurai wanda bai kamata a basu suna yaɗuwa a cikin al'umma ba. Wanda na ji cewa su ɗaliban ɗaya daga cikinsu ya yi magana yana cewa ba su gamsu da hakan ba, su ba su ji kurakurai a kasusuwan Malam Albani ba. Wanda ya ji kuma kamata ya ɗauki alƙalami ya rubutu. Wannan maganan nasa akwai abun dubawa a ciki kuma akwai gyara a ciki. Gyaran da ke ciki shine wanda ya yi rubutu shi ake masa gyara da rubutu. Da a ce Malam Albani littafi ya rubuta ya yi kurakurai a ciki, to wanda ya ga kuskuren rubutu ya kamata ya yi ya gyara kurakuran. Amma Malam Albani a sani na ko littafi mai shafi 5 har ya koma ga Allah bai rubuta ba wanda aka sani. So saboda haka kasussuwa ya yi, wanda ya ga kurakurai a kasusuwan shi, shi ma kaset ya kamata ya yi ya gyara cikin girmamawa da kula da haƙoƙin da musulunci ya ɗaura ma musulmai a tsakaninsu. To saboda hakan ne nike so in wannan faɗakarwa domin in ga cewa shin wannan wanda ya magana da sunan ɗaliban Malam Albani da gaske suke yi, da gaske yake yi ko ba da gaske yake ba. Suna shirye da in aka nuna musu kurakuran malamin za su duba su gani, in kuskuren ne kuma za su gaya ma duniya sun ansa ko za su kau da kai. Kau da kan nasu na nuna cewa ba da gaske suke ba. Wannan kuskuren na Malam Albani da nake so in faɗakar a kansa, kafin in faɗakar zan sa muku muryarsa ku ji.
Yanzu ka dubi Bulugul Maram ko? Bulugul Maram bai dace da darajar Ibn Hajar ba, sai dai ina faɗa muku wannan ne don ku ɗaliban ilimi na, amma ba na shakka wannan magana ta je ko ina. Bulugul Maram bai dace da darajar Ibn Hajar ba, domin in ka dubi irin kurakurai da ke ciki wajen rubutun littafin, ba wajen bugu ba, to yana nuna in aka ce Ibn Hajar ya rubuta shi ko, to za a ce kai, to ya ya faru? Sai a ce maka a'a, ai almajirin shi Sahawi a cikin littafin Ad-Daw'ul Lami' li ahli al-qarn tasi ya ce da na zo ina rubuta littafin malam tarihin malamina, da na zo kan Bulugul Maram sai ce amma ka gaya wa duniya cewa lam artabi, na rubuta wannan littafin ne ina sabon shiga cikin ilimin hadisi, don haka kurakuran da za a gani a zarge ni kamar wane, to a sani na rubuta ne ban nuna ba lokacin. To yanzu kaga in ka ɗauko littafin sai ka gwada darajar Ibn Hajar a yadda ka san shi na babban malami, sai ka ga sun zama wani abu da.
Wannan maganan da malam ya yi kusan ya wadatar da mu abin da muke buƙata. Kowa ya ji abin da ya faɗa, ya jingina shi zuwa ga littafin Al'imam Sakhawi, ɗalibin Ibn Hajar, littafinsa mai suna Ad-Daw'ul Lami li ahli al-Qarn Tasi. Abin da ya jingina ma wannan littafin babu shi a ciki. Tun kafin ya faɗa, na san abin da ke ciki na tarjaman Ibn Hajar da ya faɗa, na ji babu a ciki. Bayan na saurare shi kuma na ƙara bin littafin wallahi.
Na karanta kusan so biyu zuwa uku, wannan maganan babu shi a ciki. Hasali ma tarjaman da Isakhawi ya yi ma malaminsa Ibnu Hajar daga farkonta har ƙarke ko sunan Bulugul Maram bai ambata ba. Ya yi ishara da cewa yana da littattafai sama da 100, amma babu sunan littafi da ya ambata daga cikin littattafansa in ban da littafin Fathul Bari, shi kaɗai ya faɗi sunansa. Ko sunan Bulugul Maram bai faɗa ba, ballantana ya naƙalto cewa Ibnu Hajar ya ce game da shi lam artadihi, kamar yadda shi ya faɗa. Duk da a larabce ma ba haka ya kamata a ce ba, lam artadihi ya kamata a ce da share ya'u. So gaba ɗaya ba sunan Bulugul Maram, ballantana naƙalto Ibnu Hajar ya ce bai yadda da shi ba, ya rubuta shi kafin ya nuna a ilmul hadis, ya rubuta shi yana sabon shiga a ilmul hadis. Wannan maganan babu shi a cikin Ad-Daw'ul Lami. Don Allah ɗalibansa, musamman wanda ya magana da sunansu a kwanakin baya na cewa suna shirye da su karɓi kurakuran Malam Albani an nuna musu, don Allah ya nuna mana inda Sakhawi ya naƙalto wannan maganan, ya faɗi wannan maganan a cikin littafin Ad-Daw'ul Lami. Ya nuna mana, ya nuna ma duniya. Idan bai haka ba, to hakan na nuna cewa abun nasu ba da gaske suke ba, akwai wasa da hankalin amawa a ciki. Wannan maganan babu ta. Sannan daga cikin manyan gaɓoɓi da alamomi da ke nuna mutum ya san fanni, ya ƙware a kan fanni, ya kasance ya san malaman wannan fannin farin sani, ya san su farin sani, musamman mashhurai daga cikinsu, saboda saninsu shi zai hana shi cakuɗa al'amura, shi zai hana shi rikicewa da kiɗimewa. To duk wanda ya faɗi wannan maganan akan Ibnu Hajar, wannan maganan na nuna cewa bai san shi ba. Duk wanda ya ji bai gane cewa hakan kuskure ba ne, hakan na nuna cewa bai san Ibnu Hajar ba. Rashin sanin Ibnu Hajar kuma yana nuna cewa mutum bai san ilmul hadis ba, ba ya da alaƙa da ilmul hadis, sai dai shafe-shafe. Me yasa? Saboda abubuwa manya-manya guda uku. Na farko daga ciki, shi As-Sakhawi yana da littafi na musamman da ya rubuta akan tarjaman malaminsa Ibnu Hajar, wanda abin da ya faɗa a cikin Ad-Daw'ul Lami ma zaƙulo shi yayi, ɗan ɗebo shi yayi, iktisarin sa yayi daga cikin asalin littafin. Littafin na da suna Al-Jawahiru wa Durar fi tarjamati Shaykh islam Ibn Hajar. A cikin wannan littafin, juz'i na 2, shafi na 661, bugu na Daru Ibn Hazmin na Beirut, Isakhawi yana lissafo littattafan da Ibn Hajar ya rubuta har ya kawo kan littafin Bulugul Maram. Yake cewa Ibn Hajar ya rubuta wannan littafin a shekara na 828 bayan hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Hijira na da shekara 828. Shi kuma Ibn Hajar an haife shi hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama 773. An haife shi 773, ya rubuta littafin Bulughul Maram 828. Idan muka duba tsakanin haihuwarsa da tarihin rubuta Bulugul Maram, za mu samu shekara 55 daidai. 773 zuwa 828 za mu samu shekara 55. Hakan na nufin cewa Ibn Hajar ya rubuta Bulugul Maram yana da shekara 55 a duniya. Yanzu Ibn Hajar za a ce yana ɗan shekara 55 sabon shiga ne a ilmul hadis, bai nuna a ilmul hadis ba. Wanda shi kanshi Malam Albani da yake kallon kansa a malamin hadisi, ake kallonsa a malamin hadisi. Ina tunanin ko da Allah ya karɓi rayuwarsa bai wuce shekara 55 a duniya ba. Mai shekara 55 kusan ya fara furfura, amma a ce Ibn Hajar na da wannan shekarun sabon shiga ne a ilmul hadis, bai nuna a ilmul hadis ba. Wannan gaba ta farko kenan da ke nuna wannan maganan da ya faɗa ko an same ta a wani littafi ballantana babu, kuskure ce. Abu na biyu, shi As-Sakhawi a cikin littafinsa Ad-Daw'ul Lami ya faɗi shekarar da Ibn Hajar ya fara karanta ilmul hadis a cikinta. Shekaran da ya fara Tafarrugi da takhassusi da ishtigali da ilmul hadis shine shekara 793 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Suyuti ya ƙara ɗaya, ce 794, a lokacin da Ibn Hajar ya fara karatun ilmul hadis kenan. Ya fara karatun ilmul hadis 793 ko 794. Ya rubuta Bulugul Maram hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 828, kamar yadda Sakhawi ya ce a cikin Jawahir. Ma'ana, ko da ya rubuta, hakan na nuna cewa ko da ya rubuta Bulugul Maram yana da shekara 35 ko 34 a lissafin Al'imam Suyuti, kamar yadda faɗi a cikin Ɗabaƙatul Huffaz. Yana da shekara 35 ko 34 yana karatun ilmul hadis, sai da ya yi waɗannan shekarun sannan ya rubuta Bulugul Maram. Shekara 34 ko 35 ya wuce shekarun da ake buƙata a zamanin mutum ya zama dakta a hadisi, ko da a ce tun daga firamare zai fara. A ce akwai firamare na karatun hadisi, akwai sakandare, akwai digirin farko, na biyu, na uku. Firamare shekara 6 ake, sakandare shekara 6, 12. Digirin farko shekara 4, 16. Digiri na biyu shekara 3 a jami'o'in nan Masar da Saudiya da mafi yawancin jami'o'i shekara 3, shekara 19. Digiri na uku shekara 2, shekara 21. Yanzu za ka fara karatun ilmul hadis daga firamare zuwa ka zama dakta, shekara 21 kake buƙata. Duk wanda ya karatu irin wannan a zamanin da muke ciki, ba wanda zai ce mai sabon shiga a ilmul hadis ko bai nuna a ilmul hadis ba. To Ibn Hajar sai da ya shekara 35 ko 34 yana karatun hadisi kafin ya rubuta Bulugul Maram. Yanzu saboda Allah a ce masa sabon shiga, bai nuna ba, kuma maganan ba a gane kuskure ba ne, kuma ya zama wanda yake da alaka da hadisi ya faɗa ko ya saurara bai gane hakan ba. Abu na uku, babban malami Ibnul Imad Alhambali a cikin littafinsa mai suna Shazaratu Zahab fi Akhbari Man Zahab, a cikin tarjaman da ya yi ma Ibnu Hajar, juzi'i na 9, shafi 337 takriban, yana cewa littafin farko da Ibnu Hajar ya fara rubutawa a rayuwarsa shine littafi mai suna Tagliqut Ta'liq, Tagliqut Ta'liq, wanda wannan littafin yana kunshe ne da waslin ta'liqat na al-Imam al-Bukhari. Ta'liqat ɗin da ke cikin littafinsa ya yi waslinsu, wanda wannan littafin ijma'in malaman hadisi cewa yana daga cikin littattafan Ibnu Hajar mafi kyau. Littafi ne wanda kafinsa ba a taɓa rubuta irinsa ba ko mai kama da shi. Wannan littafin shine littafin da Ibnu Hajar ya fara rubutawa a rayuwarsa, kamar yadda Ibnu al-Imad al-Hanbali ya faɗi a cikin Shazaratu Zahab. To yanzu wanda ya rubuta littafin da ba a taɓa rubuta irinsa a ilmul hadis ba, littafinsa na farko, kuma ko shakka babu sai da ya rubuta shi kafin ya Bulugul Maram, a ce masa sabon shiga a ilmul hadis, bai nuna ba a ilmul hadis? Wannan shi ma yana daga cikin abin da ke nuna cewa wanda ya faɗi wannan maganan ko ji bai gane kuskure ba, gaskiya ilmul hadis ɗin nashi na mimbari ne ko na social media, ba na gaske ba ne. Wannan kenan. Sannan a ƙarke yana cewa abin da ke ƙara nuna cewa Ibnu Hajar ya rubuta littafin yana yaro ko kafin ya nuna, kurakurai da ke cikinsa. Ya ce ma kaza ga ifi ba ga ifi ba ne, ko ya ce yana cikin sunan kaza ba a cikin sunan yake ba, kaza da sauransu. Wayannan abubuwan da ya faɗa kurakurai ne da kusan duk wani littafi babba na ilmul hadis baya rabuwa da su. Ko Fathul Bari ɗin da shi Malam Albanin yake kallon Ibnu Hajar ya rubuta shi ne bayan ya nuna, ba za a rasa kurakurai ƙanana a cikinsa ba, wanda malamai da yawa sun yi ƙoƙarin faɗakarwa akan 'yan kurakuran da Ibnu Hajar ya yi a cikin Fathul Bari. Su kurakuran da ke cikin Bulugul Maram kurakurai ne da a kowane littafi ana iya samun su. Shi kuma kuskure a littafi baya sukan mai littafin, baya sukan littafin, sai in sun wuce gona da iri, sun yi yawa. Wanda kurakuran da ke cikin Bulugul Maram ba su kai hakan ba, ba su wuce gona da iri irin hakan ba, ba su kai yadda ya faɗe su ba. A matsayinsa kamata ya a ce ya rubuta littafi da a ce ya nuna a ilmul hadis ɗin, saboda ya ce wanda bai nuna ba bai kamata ya yi ba, ya bari sai gab da shekara 5 kafin ya yi wafati, kamar yadda yake cewa a cikin bidiyon. To kuma shi har yayi wafatin ban san cewa ya rubuta littafi ko mai shafi 30 a ilmul hadis ba.
Kaga hakan na nuna cewa shi kanshi bai kallon kansa a ya nuna a ilmul hadis, yana kallon kansa a sabon shiga. Su kamata ya ce kurakuran da ke cikin Bulugul Maram ya rubutu a kansu, duniya su gani su gane ƙwarinsa a cikin ilmul hadis. Saboda haka wannan maganar da aka jingina ma Addau'ul Lami babu shi a ciki. Sannan kuma duk wanda ya san tarihin Ibn Hajar ya kamata a ce ya gane cikin sauƙi cewa abun kuskure ne. Musamman a ce malamin da ke da alaƙa da hadisi bai gane kuskuren hakan ba, abin da ban mamaki da ɗaura kai a cikinsa. Wannan kenan. Sai gaba ta ƙarke, maganan da ya yi akan littafin Ashifa na Alƙadi Iyad, shi ma bari mu ji abin da ya faɗa sannan mu yi tsokaci a kansa.
Kuma dan me anan zai ce fayartaki da wannan in ka nuna in ya rage rayuwarka shekara 5 ce kai rubutu mai amfani, wannan duk duniya za ta shaida. Eh, ku dubi Alƙadi Iyad. Alƙadi Iyad ƙwararren malamin hadisi ne, ƙwararren malami ne a cikin abin da ya shafi lugha, ƙwararren malami ne a cikin abin da ya shafi fiqh. Amma dubi irin facakan da ke cikin Ashifa, facakan da ke cikin Ashafa ta hadisan ƙarya da matattu da tatsuniya da bankaura. In ka dubi Ashifa, ka dubi Alƙadi Iyad, sai ka ce hadha kitab manhulun alai, wannan ƙarya aka yi mai, shi ya rubuta, amma ya rubuta ne da farkon rayuwar shi. To kun ga wannan magana.
So wannan maganan da yake na akan littafin Ashifa, shi maganan da ya akan Bulugul Maram ya kafa hujja da littafi wanda abin da ya faɗa ba shi a cikin littafi, amma shi akan Shifa bai faɗi littafi ko ɗaya ba, bai faɗi hujja ko ɗaya ba, wanda magana ne na cewa ba maganan a tanka ba, maganan a waiwaya ba, magana ce ta fatar baki. Ya kamata ya faɗi a ina ya samo cewa Alƙadi Iyad ya rubuta littafin Ashifa ne a farkon rayuwarsa, ko kuma ya faɗi shekaran da Alƙadi Iyad ya rubuta littafin Ashifa, sai mu auna a shekaran da aka haife shi da lokacin da ya rubuta littafin Ashifa. So bai kafa hujja ba, magana ce kawai da ya faɗi na fatar baki, wanda wajibi ne sanda ya faɗi magana irin wannan ya kasance yana da wata madogara, ya faɗi sunan littafin da ya samo wannan abun da yake faɗi. Sannan a ƙarke, sukan da ya mai shi littafin Ashifa ɗin na cewa akwai hadisai raunana, akwai hadisan ƙarya, akwai kaza, akwai kaza, abubuwan da ya faɗi. Wannan shi ma a matsayinsa na malamin hadisi ko wanda ake kallon shi a malamin hadisi, rubutu ya kamata ya yi. Duk da Allah ya karɓi rayuwarsa, amma ɗalibansa suna nan masu kare maganansa. Rubutu ya kamata su yi, su rubuta littafi akan hadisan ƙarya da hadisai raunana da ke cikin littafin Ashifa. Duniyan ilimi za ta karanta, ta ga abin da ke ciki, ta ga ƙwarinsu, ta ga gaskiyansu. Abu ne a faifai da hujja da ilimi da komai a ciki. Sannan kuma a ilmance, samun hadisai da'ifai a cikin littafin malami, musamman littafin Ashifa da yake da shafi sama da 1000 a wasu bugu, hadisan da ke cikinsa idan aka kasa su kashi 100, ƙwara nawa ne a cikin waɗanda za a kira su da da'ifai ko hadisan ƙarya, in ya tabbata akwai hadisan ƙarya ɗin? Samun hadisi mai rauni a cikin littafi baya sukan mai littafin, baya sukan littafin, in dai ba sun yi yawa ba ne da suka wuce gona da iri. Kamar a ce akwai hadisi 100 a cikin littafi, hadisi 90 a ciki duk da'ifai ne, duk maudu'ai ne, wannan shine zai zama yayi suka. In dai hadisai da'ifai ne, ko a littattafan Ibnu Taymiyya akwai su. Akwai littafin da nake da shi a maktaba na wanda wani malami ya rubuta, littafin na ɗauke da suna Al-Ahadisu Da'ifa fi Kutubi Shaykhain Ibn Taymiyya wa Ibn al-Qayyim, wanda littafin ya kai shafi 300, yana lissafo hadisai da hujja cewa sun zo a littafi kaza na Ibn Taymiyya, sun zo a littafi kaza na Ibn al-Qayyim, kuma ba ingantattu bane, wasu ma suna gab da a ce musu hadisan ƙarya. Kuma hakan bai sa mun ji kuna sukan shi Ibn Taymiyya ko Ibn al-Qayyim ko kuna sukan littattafansa ba. So wayannan abubuwan duk ba abubuwa bane na ilimi. Muna fatan Allah ya gyara zukatanmu, ya gyara harshenmu, ya hore mana yin adalci da ba ilimi haƙƙinsa da kwatanta gaskiya. A kwanukan baya na yi bidiyo irin wannan a lokacin da na ji Malam Albanin na cewa Imamu Malik bai taɓa sallah ya saki hannunsa ba sai so ɗaya saboda an duke shi. Ya ce ya zo a littafin At-Tamhid, ya zo a littafin Al-Intiqa.
Da sauransu. Lokacin da bidiyo na ce na duba ban gani ba, don Allah wanda ya gani ya nuna min. Ba wani abu na cin mutunci, ba wani abu na raini da waye da sauransu, kuma ba a samu wanda ya nuna ba, sai shafe-shafe da wani ya yi na raina wayan amawa. Abin da ke ɗaure mun kai yake bani mamaki, yanzu a ce a maktaban Malam Albani ba littafin Addau'ul Lami, yanzu a ce a maktaban Malam Albani ba littafin Aljawahir wa Durar. Yanzu su masu cika bakin cewa ba su ga kuskure a cikin kasusuwan Malam Albani ba, yanzu a ce ba su karanta tarjaman Ibnu Hajar ɗin da ke cikin Addau'ul Lami ba, ba su karanta littafin Aljawahir wa Durar ba, ba su karanta littattafan tarjama Shajaratu Zahab da suka yi magana akan Ibnu Hajar ba, ko duk littattafan da ake tarawa na ɗaukan hoto ne da bidiyo, ba na a karanta ba ne. Allah shi kyauta, Allah shi gyara mana. Wa sallallahu ala nabiyil karim.